Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin ɗakin watsa shirye-shirye na BBC. Ga takaitaccen labaran duniyar. Ana da kyakkyawan fatan kauda cutar corona da sabuwar nau'inta a daidai lokacin da cutar ta yi ajalin kusan mutum miliyan 2 a duniya, tana kuma ci gaba da barna. Daga yau ɗin nan Birtaniya za ta daina bin dokokin Tarayyar Turai. Za mu duba yadda hakan ke nufi ga sauran ƙasashen duniya. Da alama cutar corona ba ta nuna alamun sassautawa a daidai lokacin da alƙaliman waɗanda suka kamu da ita ya haura miliyan 83, ta kuma yi ajalin kusan mutum miliyan 2 a duniya. Yanzu kuma ana ƙara fargaba akan sabuwar nau'in cutar da ta ɓullo a baya-bayan nan. A Amurka an sanar da adadin waɗanda cutar ta hallaka a kwana guda. Kusan mutum 4,000 ne suka mutu a cikin sa'a 24, inda jihar California ta zamo ta biyu na masu sabuwar nau'in cutar koronar wadda aka gano a bayan nan. To a nan Birtaniya mutum miliyan 2.500 ne suka kamu da cutar koronar. A nahiyar Turai kuma ƙasar ce ta fi yawan waɗanda suka mutu sakamakon wannan annoba. An dai tsaurara matakan kulle a wasu yankunan ƙasar, an kuma rufe shaguna da gidajen cin abinci da na motsa jiki sakamakon ƙaruwar masu kamuwa da sabuwar nau'in cutar. Sai dai kuma fatan da ake yi shine ƙarar rigakafin corona ta jami'ar Oxford da kuma AstraZeneca da aka amince a fara amfani da ita zai taimaka, amma wanda za a fara amfani da shi a mako mai zuwa domin takaita lamarin. To sai kuma Afirka ta Kudu, wadda ta fi jijjiga a nahiyar Afirka. Kusan mutum 30,000 cutar corona ta kashe, wasu sama da miliyan 1 kuma sun kamu da ita. A farkon makon nan ne kuma shugaba Cyril Ramaphosa ya sanar da tsaurara dokoki, ciki kuwa har da haramta sai da barasa da tarukan jama'a a ciki da wajen gidaje. Dokar takaita fita ma ta fara aiki daga ƙarfe 9 na dare zuwa 6 na safiya. To wani babban likita ɗan Najeriya da ke aiki a nan Birtaniya, Dr. Umar Madigawa, da kuma aka yi wa allurar rigakafin cutar koronar, ya shaida BBC muhimmancinta.
Ita wannan allura daman babban ma abin da take da amfani a kai shine, wato idan ya zamana cewa an yi maka wannan allura ta rigakafi na COVID, ba wai cewa aka yi ai COVID ɗin ba zai iya samun ka ba, a'a, amma idan COVID ɗin ya same ka, za ka ga cewar abin ya zo maka da sauƙi, ba har sai ka tagayyara ba, an kwantar da kai asibiti ba ko an kai ka an ƙara maka iska da na'urar da ake amfani da shi a asibiti. Shi yasa yake da kyau kafin COVID ɗin ta same ka, ka yi ƙoƙari a yi maka allurar da zai yi rigakafinta. Ba ko da kowa da kowa ne in ya samu wannan allurar zai ce ai shi bai samu wani illa a jikin shi ba. Wasu za ka ga watakila ko ya ɗan sa musu ɗan zazzaɓi, ko ya sa musu tari, ko ya sa gaɓoɓin jiki suna ciwo, amma wannan duk ba wani illa ba ne da zai hana a yi wannan allura. Kuma waɗannan alamomi duka na ɗan lokaci kaɗan ne. Kuma in ka duba za ka ga cewa waɗannan su kamar a ce jiki ya yi tsami ko kana jin ciwon kai, ai ba za ka haɗa shi da ainihin cutar corona ba, wadda inda ba a yi maka allura ba da ƙarshenta in ka sami corona za ta galabaitar da kai.
Za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku samu akan wayoyinku na salula. To a jamhuriyar Nijar kuwa ana ci gaba da aikin tattara tare kuma da wallafa sakamakon zaɓen shugaban kasa da na 'yan majalisar dokoki wanda aka yi a ranar Lahadi. Kawo yanzu sakamakon gundumomi 151 ne hukumar zaɓen ta wallafa. Bayanai kuma na nuna ɗan takarar jam'iyyar PNDS mai mulki Bazoum Muhammad shi ke sahun gaba, sai kuma mai bi masa Muhammad Usman na jam'iyyar RDR Canji. Ga dai ƙarin bayanin da mataimakin shugaban hukumar zaɓe ta Sayani, Dr. Aladuwa Amada, ya yi wa wakiliyarmu Cima'ila Isufu.
Mu yanzu dai abin da aikin da muke yake gabanmu, mu wallafa sakamakon zaɓe, sai in an ida kan nan mu yi rafkana mu gani wane ne ya samu ƙuri'u nawa. Daga nan ne muke gane wane ne a gaba kuma wane ne ke bi mai koko wane ne a baya. Mai kamar ka san aiki in baka ƙware ciki ba koko in baka san ba kaka aikin yake gudana, kana iya faɗin albarkacin bakinka. Abin da ya sa wannan ba tsaiko ba ne, kun san shi zaɓe ne na ƙasa, kuma wanda ya ce zaɓe su tush zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisa, ya kamata a ce duk abin da za mu faɗi, abin da ya zo daga runhar zaɓe ne, abin da ya zo daga reshinan mu na jihohi.
Kenan ko sun aiko mana sai mun tsaya, mun tace, mun tantance, mun tabbata ke wannan abun haka nan ne kan nan mu wallafa, tunda bin mu so mai wallafa abin da zai kawo rudani a cikin ƙasa. Kun ji abin da ya sa mutane suke gani ba tsaiko, kamar tsaiko ne, ba tsaiko ba ne ba. Da abin da zai kai shi kamar inda doka ta ce kuma ka kiyaye, tunda abu ne wanda yana da hatsari da yawa. Kamar inda doka ta ce a ƙudurinta na 156, sai ke sakamakon zaɓe na shugaban ƙasa da na 'yan majalisa, hukumar zaɓe tana da kwana 5 ta wallafa shi kuma ta faɗi inda ake ciki, kuma ta miƙa wannan sakamakon zaɓen wajen kotu koli mai kula da harkokin zaɓe. Kenan da inda take, insha Allah gobe Juma'a in dai da ran da lahiya za mu ba da duka rafkana wannan zaɓe na shugaban ƙasa da na 'yan majalisa.
To a wani labarin kuma na daban, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2021. Hakan dai na nufin kasafin wanda ya kai naira tiriliyan 13 ya zama doka kuma za a fara aiwatar da shi a hukumance. Shugaban Majalisar Dattawan Ƙasar Sanata Ahmad Lawal da kuma kakakin Majalisar Wakilai na ƙasar wato Femi Gbajabiamila su ne suka gabatar wa da shugaban kasafin kuɗin bayan amincewa da shi da Majalisar Dokoki ta yi. Birtaniya za ta shiga sabuwar shekara da gagarumin sauyi. Ranar kuma za ta zama ta farko da ƙasar ba za ta yi amfani da dokokin Tarayyar Turai ba saboda ficewa daga cikinta. Shin me yasa Birtaniyar ficewa daga cikin Tarayyar Turai bayan shafe kusan shekaru 50 suna dunkule? Kuma me ficewar ta ke nufi ga sauran ƙasashen duniya? Waɗannan amsoshi suna kunshe cikin rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Dan siyasar jam'iyyar Conservative ta masu ra'ayin riƙau Boris Johnson da wasu a gefen wata motar bas. Wannan ne ya samar da nasarar ƙuri'ar raba gardama. Gangamin fitar Birtaniya ya ce fam miliyan 350, kusan dala miliyan 465, ake biya na wakilci ga ƙungiyar Tarayyar Turai a kowane mako. Alƙaliman na ƙarya ne. To amma a ranar 23 ga watan Yuni na 2016, jama'ar Birtaniya sun kada ƙuri'a ficewa daga ƙungiyar Tarayyar Turai.
Akwai su da yawa, ba za mu iya ɗaukar dukkaninsu ba, babu da wuri gare su, ko muna da shi.
Fiye da shekara 4 bayan ƙuri'ar, ministar cikin gida Priti Patel ta gabatar da wani sabon tsarin shige da fice. Ta kawo ƙarshen zirga-zirga ba tare da takurawa ba ga 'yan ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai zuwa Birtaniya. Dole ne su nemi bizar aiki kamar sauran 'yan ƙasashen duniya.
While the post-Brexit immigration system is going to be
Yayin da tsarin shige da ficen bayan ficewar Birtaniya daga EU zai kasance mai ƙarin takaitawa ga 'yan ƙasashen Tarayyar Turai, zai kasance mai sassauci ga 'yan ƙasashen da ba na EU ba. Don haka idan mutane na son zuwa Birtaniya su yi aiki, za su samu damar yin haka.
Kasuwanci wani fanni ne da Birtaniya za ta shata nata dokokin. Ministar harkokin kasuwanci ta ƙasa da ƙasa Liz Truss ta sanya hannu akan yarjejeniyoyin kasuwanci ba tare da shinge ba tare da Singapore da Japan da Koriya ta Kudu da kuma Vietnam. London na son maye gurbin kasuwar da ke kusa da ita ta hanyar karkata ga Asiya.
The UK is now free to set its own tariffs.
A halin yanzu Burtaniya na da 'yancin saka nata haraji, kuma ana kiran shi harajin Burtaniya kan kayan ƙasashen duniya. A kan kayayyaki da yawa, gwamnatin Burtaniya ta rage yawan haraji, don haka idan aka kwatanta da harajin da muke karɓa akan kayan da ake shigowa da su daga China da India da Amurka har zuwa ƙarshen shekarar nan daga 1 ga watan Janairu, yanzu Burtaniya za ta karɓi haraji mai sauƙi.
Boris Johnson ya yi yaƙin neman zaɓe akan alkawarin tabbatar da fitar Birtaniya da ƙungiyar Turai. Firaministan na jam'iyyar Conservative ya samu nasara, gagarumin sauyi ne ga Birtaniya a gida da kuma a waje.
Ta wasu daga cikin ƙasashen duniya dai kamar New Zealand ta kasance ta farko da ta shiga sabuwar shekarar 2021. Dandazon mutane dai sun taru domin yin wannan biki saboda ƙasar ba ta da cutar corona a cikinta. To a nan ne ma Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku, amma zan bar ku da yadda bikin sabuwar shekara ya gudana a wasu biranen duniya, a ciki ma har da Wuhan. Barka da sabuwar shekara.